Domin ni ina ganin a jero waɗannan tilin malamai da kuke ganin hotunan su, a ce a duniya gaba ɗaya sun yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wani ido Kiristoci za su kalle mu? Kawai za su ɗauka cewa zagin su kai. Yanzu Allah, wannan ba abun kunya ba ne mu al'ummar musulmi a samu waɗannan mutanen har mutum shida? Ba kuma mutum shida nan da aka jero ba gama garin mutane, duk malamai ne maɗauka Alƙur'ani da hadisi masu karantarwa, an tuhume su hatta kai ga ana shari'a da su cewa sun yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba abun kunya ba ne, ba na kasu ba ne ga musulmai. Da haka yan uwa, za mu farka, mu farka, a cire magana ɓangaranci, a cire magana ƙungiyanci, a dawo a natsu dukkan waɗannan mutane. Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Wannan wani takaitaccen tsokaci ne zan yi wanda nake fata Ubangiji kyautata niyyata ya kuma sa ya zama mai amfani, ya zama dalilin kawar da fitina nan da ake ta kace na ce a kanta, batun batanci ko zagi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam, wanda aka tuhumi kowane ɓangare da yi. Kamar yadda kuka gani a cikin hotuna, na sanya hoton malamai daga ƙungiyoyi mabambanta tsakanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya da ainihin wato ko Izala da Abdul Jabbar, in ya tabbata cewa ya koma shi an ci kamar da ya shelanta. Kaga kenan an samu daga ɓangaren Tijjaniya akwai wanda aka tuhuma da zagin manzon Allah ko batanci ga manzon Allah, haka ɓangaren Ƙadiriya, haka ɓangaren Izala, Sunna, Salafiya, haka kuma ainihin wato ko ɓangaren wato ko Shi'a. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Sheikh Abdulrazak Yahaya Haifan, sai kuma ainihin wato ko ainihin Malam Baffa Hotoro, sai Abu Aman, sai mutum na shida shine Nasir Ado Musa. Duka waɗannan zan yi magana akan su filla filla, sannan zan faɗakar da hukuma, in faɗakar da malaman addini game da ɓannar da take cikin wannan siyasa. Abin da yasa na ɗau gabaran yin wannan maganar shine yadda na fuskanci cewa daga kowane ɓangare akwai son zuciya da siyasa ta ɓangaranci a cikin abin. Misali, wannan malamin da kuke gani shine Malam Abubakar Madatai, ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya. Yana cikin malaman da suka yi zaman tsaye ga Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, wanda ya bayi ga gurfanar da Abdul Jabbar ɗin a kotu da kuma kai shi prison. Malam Abubakar Madatai kuma ma dai yana cikin tawagar waɗanda suka tuhumi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da cewa ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce ko manzon Allah baya neman taimakonsa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Haka yana cikin masu tuhuma ko kuma halatta ma jinin Malam Baffa Hotoro akan ya ce baya neman taimakon kowa sai Allah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ko Annabi shugaban halittu, kamar da shi Malam Baffa Hotoro ya amfani da lafazin ya ce baya neman taimakonsa cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi. Malam Abubakar Maɗatai ya halatta jininsa kamar yadda ya zo a cikin wani takaitaccen bidiyo nasa.
Dama magana cewa wani kana kashedi, wai har kashedi ke mun, wai daga cikin Saudiya ke mun kashedi, wai ya da ko wani Madatai, wai ya ce zai saboda haka mun zantukan mun rubuta su, za mu kai wasu jami'an tsaro. Sai na ce, kai da baka neman taimakon Annabi Muhammad, kana neman taimakon kuma yanzu jami'an tsaro? Kai da baka son taimakon Annabi Muhammadu, yau kuma jami'an tsaro kake neman taimakon su? To muna maimaita maka har yau, jininka halal ne. Yawwa, jininka halal ne, saboda ba wanda zai taɓa mutuncin manzon Allah, Allah ya ƙyale shi. Eh.
To fa duk da irin wannan zafi na Malam Abubakar Maɗatai da irin wannan ɗaukar batun Abdul Jabbar da su Dr. Idris da muhimmanci da yayi, kwatsam sai ga ɗan uwansa ɗan ɗariƙar Tijjaniya Nasir Ado Musa ya furta kalmar da hakikanin ta kafirci ne kuma batanci ne da zagi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam in aka dube ta akan kanta, domin ya ce manzon Allah shine ɗan kankane a cikin halittun Allah subhanahu wataala, duk da yake yana karantawa ne a littafin babban shehin su Sheikh Ibrahim Inyas.
Ba abin da zai gano ai ba ai ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Ta shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma waladar Rahman wa huwa ubaiduhu. Yace Allah bai haihu ba, amma Annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah, ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Mu aqidan mu, Annabi shine fiyayyen halitta baki a cikin bayan Allah, ba sama da Annabi Muhammad. Wannan shine ma'anar. To shi Malam Nasir Ado Musa da yazo sai ya subil da baka, sai fassara ubaiduhu da tasgirin nan. Wannan babu shakka wannan kuskure ne ƙwarai da gaske, amma su ji da kyau masu wannan magana, ba sakin harshe Nasir Ado Musa yi ga manzon Allah, saboda Mu gane jama'a, shi masakin harshe a fili bai ba. An gane ko? Za kuma fito da dalilai akan wannan magana. Ba Nasir Ado a lokacin da yake cewa fa huwa ubaidu, ya kawo ma'anarsa, ya fassara da Hausa. A fa gane a mahallin me yake, a mahallin raddi ga waɗanda suka yi batanci ga Annabi.
To yanzu yan uwa, wannan magana ta Malam Abubakar Madatai cewa Malam Nasir a muƙami ne na yabo. Tambayar da muke masa a nan shine, duk waɗancan malaman waye ba wani muƙami na yabo ba? Da wanda ya muƙami magana akan muƙamin ba da kariya, dan Abdul Jabbar ma shi ya dare yabo. Shi in yayi iya yabo, shi akan muƙami ne ma yanda yake ikirari cewa kariya yake ba Annabi. Akan gabar yana ikirarin yana ba Annabi kariya ne waɗancan maganganu. To kaga shi ya fa cancanta aiwa uzuri, ba Nasir Ado Musa ba. To su kuma waɗancan akan tauhidi suke ma magana. Kaga su ya fi cancantar a ba uzuri, ba shi da Abdul Jabbar ba. To haka dole a duba abin da idan basira. Idan ba haka ba, Allah kaɗai san irin fitinar da wannan abun zai kai mutane nan gaba. Abin mamaki yan uwa, Malam Nasir Ado Musa yana cikin ɗaiɗaiku na yan ɗariƙar Tijjaniya da suke kuzuzuta kes ɗin Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da cewa dan ya ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, hatta Annabi Muhammad, cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, cewa ba zai nemi taimakon manzon Allah ba. To Nasir Ado Musa na cikin masu kuzuzuta cewa a hukunta Dr. Idris Abdulaziz Bauchi ya yi ɓatanci ga Annabi. Kwatsam sai gashi shi ma an ji shi ya furta wannan kalmar wacce ta fi duk kalaman da Abdul Jabbar ma ya furta. Domin yayin da kake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine dan kankani a cikin halittun Allah, to fa kamar kana ikirarin kai ma kafi shi. Duk wani mutum abin halitta wanda hatta Fir'auna da Hamana da Karuna da dukkan wani zindiki ka fifita shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ka ce shine dan kankani a cikin halittu. Malam Nasir Ado Musa shi wannan magana. Sai uwa, kun ga ko dole wannan magana tana da hatsarin gaske kuma tana da muhimmanci, bai kamata a shiru akan ta ba. Dole ne ga malaman addini da duk wanda yake da harshen magana kuma yasan yana da ilimin da zai iya kutsa cikin wannan babi, yana da wata jarraba da wata masaniya game da abin, ya magana akan abin, ya kuma an karar da malamai hatsarin da ke cikin wannan siyasa din. Na kira abin da siyasa, duk da wasu za su jefe ni da wasu kalamai, ta ma bana tsoron duk wata kalma da zaka faɗi a kaina. Ina kiran wannan maganganun da suna siyasa. Matukar Malam Abubakar Madatai ya tuhumi Abdul Jabbar da kalaman da ya faɗa da cewa ya nufaci ɓatanci ga Annabi ne, wannan ta wuce. Ya zo ya tuhumi Dr. Idris da cewa ya yi ɓatanci ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan maganar neman taimako, kuma yanzu ya zo yake kare Malam Nasir Ado Musa. To daga nan za mu ce tabbas siyasa ne, ba wai haƙiƙanin wato ko girman Annabi ake karewa ba, wasu mutane ake so a yi amfani da iya ba magana a kyalanta zance a riskar da su da wani abu wanda watakila ba shi suka nufata ba ko wani abu makamancin haka. In ma kuma haka suka nufata, to ba a tuhume su da cewa sun yi batanci da Annabi da zallar ikhlasi ba idan Allah ba, domin ga wani shi kararama ya fifita halittu gaba ɗaya akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A zahiri ya ce Annabi shine dan kankane cikin halittu, amma kuma ya fito yana ba shi kariya. Ba shakka wannan abin mamaki ne. To a nan gurin za mu yi bayani guda biyu, za mu raba abin fuska biyu. Fuska ta farko, mu ɗauka cewa gaba ɗaya waɗannan malaman sun yi kalamai na ɓatanci dukansu. To idan sun yi kalamai na ɓatanci gaba ki ɗaya, menene dalilin da zai sa a ware Nasir Ado Musa saboda shi ɗan Tijjaniya ne? Wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne ba. To daga nan za mu ce kenan ba a ji ƙaiƙayin wani malami ya faɗi wata magana akan Annabi, a'a, kawai bambanci ne sa aka tuhumi waɗancan malamai. Tun daga nasu ya faɗi mafi muni, ba ɗauki mataki ba. Wannan shine makami na farko. Da haka idan har dukan su ɓatanci suka yanda aka je aka gurfanar da Abdul Jabbar, dole shi ma Nasir Ado Musa a gurfanar da shi, a yi masa hukunci daidai da kalmar da ya furta. Wannan shine zai sanya ran al'ummar musulmai. Akwai batun zagi wanda aka tuhumi Malam Baffa Hotoro da cewa yayi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an kama shi, sai aka ji an ce an kama shi ne wato ya fito ya ba da iyalan Dahiru Bauchi haƙuri akan zagin da ya musu. Wannan mutane suke cewa ashe dama ba Annabi aka zo karewa ba. Wannan gabar ba ita ce, wannan ba shi da abin da zai magana akai ba a yanzu, duk da yake na da alaka. To amma wannan za mu tattauna akai a cikin shiri mai zaman kansa. Yanzu dai wannan magana ta Abubakar Madatai ita ce ta kai mu ga yin wannan magana. To da wannan ne nake jan hankalin malamai su gane cewa akwai wata fitina mai girma da malamai su suka buɗe ƙofar. Kuma Malam Abdul Jabbar dan gidan Malam Nasiru Kabara yana cikin waɗanda suke da kaso mafi tsoka na buɗe ƙofar wannan fitina din, kuma ta zo ta rufe da shi. Shi yasa Nasiru Ado Musa da ya ƙarfafa ya yawaita, shi ma sai ya rufta a ciki. Shi yasa duk sanda kake wa dan uwanka shamata kan wani abu, ko na kuskure ko kuma kake juya masa harshe, to za a iya kuɓutar da shi kai kuma a jarrabe ka. Da haka akwai fitina mai girma wacce zan yi magana akan ta tun farkon farawa. Yan uwa masu kallo, idan kuka binciki tarihin Izala da ɗariƙa tun farko, a kowane ɓangare akwai kalmomi da suke jifan juna, gaba ɗaya kafartawa ne. Ɗan Izala yana tuhumar ɗan ɗariƙa da shirka, yana tuhumar shi da shirka. Duk da yake a cikin yan ɗariƙa akwai waɗanda suke fitowa a fili su bayyana shirka ɗin, irin su ɗan anti da sauransu.
Da waɗanda suke, tunda mun ga hotunan wasu na hoton Inyas sujjada, wasu ma suna cewa Inyas ne Allah. To duk wanda yake da wannan ƙudurin, ba shakka mushriki ne. Da waɗanda suke fitowa suke kiran wani Allah kai tsaye cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbatar da cewa kiran wani Allah shirka ne, su kuma suke kiran kabarbara ko shenai, to wannan babu wani abu da zai sa ka tunkuɗe musu shirka. To amma kuma ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. To amma dai duk da haka, daga ɓangaren Izala, Salafiya, ana samun ɗabbaka kalmar shirka akan dukkan 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniya su da 'yan Ƙadiriyya su, ba tare da yin tafsili ba, wanda hakan rashin adalci ne ga wanda ya saba maka. Wanda kalma ta hau kansa ta bayyana yana aikata shirka, kuma hujja ta tsaya kansa, dan ka gaya masa, to ka kira shi ne da abin da Qur'ani ya kiraye shi. Amma wanda baya aikatawa, baka ga ya aikata ba, saboda intisabi da wata dariƙa, sai kai masa kuɗin goro, wannan yana ɗaya daga cikin siyasar da na ambata. Sai kuma ɓangaren ɗariƙa, da jimawa suna kiran wato 'yan Izala da maƙiya manzon Allah, saboda 'yan Izala ba sa yin bikin maulidi. Saboda rashin yin bikin maulidi, tare da cewa shi maulidin da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala sun haɗa kan cewa Annabi Muhammadu ba shi kawo ba, sun haɗa kan cewa wani abu ne da aka ƙirƙiro da nufin neman lada ko neman girmama Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Sannan sun haɗa kan cewa Abubakar bai ba, amma bai zama maƙiyin Annabi ba. Umar, Uthmanu, Ali, gaba ɗaya Ahlul Baiti da aka sani ba su yi ba. Matan manzon Allah ba su yi ba, su Imam Malik, su Shafi'i, su Ahmad, su Abu Hanifa ba su yi ba. To balle kuma a hukunta ainihin wato wanda ba su ba da cewa maƙiya Annabi ne. In ku har an hukunta wanda ba su ba da maƙiyin Annabi ne, to su ma sai a je a hukunta su da maƙiya Annabi ne. To kaga wannan siyasa ce kawai. Shi yasa idan muka ɗauko kalmar shirkantarwa da kalmar ainihin wato kin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan kowa ba tare da yin tafsili ko yin adalci ba, duka wanda zai nuna maka hoton cewa tuntun ake amfani tsakanin musulmi da kalmomi na kafirci a tsakanin juna, amma ba da haƙƙi ba, sai dan wata manufa ta siyasa, dan ka ɓata sunan wanda ya saba maka ba tare da kawo wanda ya saba maka adalci ba. Tare da wannan kafirta din, dukan mun haɗa kan cewa wanda muke shiga kwazazzabo, mu shiga ainihin birni, mu shiga ƙauye, muna so su shigo musulunci ne. A yau aka ce ga wani Kirista ya musulunta, muna muke yi, muna murna musulunci ya samu karuwa. Amma abin takaici, muna koran na ciki. Yan Izala sun kori ɗan yan ɗariƙa da sunan shirka, yan ɗariƙa sun koyi yan Izala da sunan kin Annabi, duk saboda bambancin aƙidu da ainihin bambancin fahimta da kuma ainihin saɓani akan shehinnai. To haka wannan fitina ce mai girma da ya zama dole malaman ɗariƙa da Izala su farka su yaƙe ta, domin ita ce ta gawarta ta zama abin da aka wayi gari a yau ake tattauna akai na cewa an yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. Idan muka duba waɗannan malamai kamar da muka ambata, kowanne akwai wanda aka tuhuma, kuma na ce muku wannan siyasa ɗin ba ta rasa munasaba da abin da na ambata a baya. Bari mu bayani akai filla filla ta yadda za ku fahimta. Malami na farko da na gabatar shine Malam Abdul Jabbar. Malam Abdul Jabbar ɗan gidan Malam Nasiru Kabara, an tuhume shi da yin kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmomin da ya furta a bakinsa masu muni ne. Duk wanda ya ji su, ya ji an jingina manzo Allah, ba zai taɓa cewa an girmama Annabi ba. To amma abin tambaya a nan shine, shin Abdul Jabbar har zuciyarsa kin Annabi yake kudircewa? Bakin Annabi yake kudircewa ba. Wannan duk musulmi ya san cewa Abdul Jabbar yana kalmar shahada, yana intisabi zuwa ga musulunci, yana da maganganu masu kyau akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma yana so ya bata Qur'ani, yana so ya bata sunna, yana so ya wa hadisan manzon Allah waɗanda suka zo ta hanyar wasu sahabbai da yake adawa da su, irin su Anas dan Malik, kage. To wajen ya rushe waɗannan hadisan ko ya waɗannan sahabbai ya ɓata sunansu, sai yake faɗin wasu maganganu ya ce sun faɗa. Kaga wannan siyasa ce Abdul Jabbar ya buɗe ƙofar ta. Irin waccan siyasa ta jifan Ahlus Sunna da kin Annabi saboda sun ki maulidi, ko jifan kowane ɗan ɗariƙa da mushriki ko da baya aikata shirka din, saboda wasu ƴan bidiyoyi da yake aikata. Sai yake hukunci da cewa ainihin wato waɗannan sahabban sun jingina Annabi wannan abin. Shi yasa yake cewa kariya yake bayarwa. Shi yasa yake cewa kariya yake bayarwa. To inda matsalar take shine abin da Abdul Jabbar yayi shi aka yi masa. Yayin da ya kasance Abdul Jabbar bai wa sahabbai adalci ba, ya ɗauko waɗannan hadisai musu fassara ta san zuciya, ya jinginawa wasu mutane wasu maganganu miyagu, ce sun ga Annabi ba su faɗa ba, wanda hakan shine hakikanin siyasa din. Shi ma sai ya zamana cewa abin da yake gaya musu sai aka ce to shi din shi ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai yayi siyasa, an masa siyasa. Kaga shi ya buɗe ƙofa kuma ƙofar ta rufe da shi. To haka duk waɗannan malaman idan muka bibiya za mu ga abu makamancin haka. Misali, bari mu tafi kan malami na gaba. Malami na biyu shine Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Malam ya yi magana ne a makami na mai kare darajar manzon Allah, ai kare janibin Ubangiji subhanahu wataala, a makami na tauhidi, kamar da ya bayyana haka akan da kansa a gurare daban-daban. Bai faɗi dan da niyyar cin zarafi ko batanci ga Annabi ba, yana so ya nuna cewa haƙƙin Allah ba na Annabi ba ne ba. Kuma ayoyin Qur'ani suna nan birjik akan haka. Gaba ɗaya sun tafi akan cewa me? Akan cewa haƙƙin Allah ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. To.
To kaga shi ma a zo a tuhume shi da cewa ya zagi annabi, kawai siyasa ce, an juya masa harshe ne. Bari mu tafi kan malami na gaba. Malami na gaba da muka gabatar shine Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan. Watanni da dama, ko shekarar da ta gabata, akwai wani bidiyo da ya riƙa yawo nashi, yana magana akan albarka, cewa ba a hannun annabi take ba, gaba ɗaya albarka a hannun Allah take, shi yake sa ta ga wanda ya so. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam albarka ba tashi bace. To Hausar da ya amfani da ita sai ta zo masa haka, sai ce annabi ba shi da albarka, ma'ana ba shine mai mallakin ta ba. Yace albarka ta Allah ce, amma annabi albarka sa Allah ne ya sa masa. Yayi bayani a bidiyon, amma sai aka yanko wannan gabar, sai aka ce ya batanci ga annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama. Wannan inda za mu duba mukamin da yake magana akan mukami ne na tauhidi, to ba da za a mutume shi da cewa yana nufin annabi mai ɗebabbiyar albarka ne, ba za mu ce haka ba. A'a, abin da yake nufi albarka mallakin Ubangiji ce. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya albarkaci wani abu, to zai albarka ne da zai sanya wani albarka ne da sunan Allah, zai ce Allah ya maka albarka sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan siyasa ce ta sa su Abul Fatahi suka ɗauko bidiyon suka rinka yadawa, suna ta martani cewa ya yi batunci ga annabi. To kaga wannan matsala ce mai girma da ya zama dole malamai su magance ta. Bari mu tafi kan malami na gaba. Malami na gaba shine wato Malam Baffa Hotoro. Shi ma a cikin makami na tabbatar da tauhidi, kamar da muka faɗa akan Dr. Idris, shi ma ya furta abin da ya furta, ƙarshe aka juya aka ce batanci yayi. Sai malami na huɗu shine malam a na biyar shine Abu Aman, wanda ya faɗi wasu kalamai a rubutu da furuci wanda ba mu goyi bayan waɗannan kalaman ba. Kalmomin da ya faɗa tabbas akwai wani nau'i na ƙarancin ladabi a cikinsu. Malami na shida na ƙarshe shine Malam Nasir Ado Musa, wanda ya furta wannan kalma ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ɗan ƙanƙane a cikin halittu. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To kun ji yanda dan uwansa Malam Abubakar Madate ya zo wajen bashi kariya, me ya ce? Sai ya ce wai ai su shi a makami ne na yabo, a makami ne na yabo ya faɗa, ba wai batanci yake nufi ba. Su a da su an san masu kare annabi ne. To abinda za mu tambaya Abubakar Madate a nan, duk waɗancan waye yayi magana a makami na batanci? Tun da kan Abdul Jabbar babu wanda bai akan wani makami na bawa addini kariya a wajensa ba. Abdul Jabbar yayi da niyyar kare janibin annabi, ya faɗa abin da ya faɗa, ya ce wasu sun faɗa, a ƙarshe aka juya aka ce shi ya faɗa. Ka gani? Sai kuma ainihin wato kuma Dr. Idris ba makami ne na tauhidi, Baffa Hotoro, Abu Aman, duka suna magana ne akan makamin tauhidi. To sai kuma shi naka ɗin Abubakar Madatai da kace yayi ne a makami na yabo, sai yayi ainihin faɗa abin da ya faɗa wanda kai ikirari da kanka cewa kuskure ne. To matuƙar ka masa uzurin kuskure, to sai ka koma su ma waɗancan gaba ɗaya ka ce kuskure suka yi akan waɗancan kalamai. To duka ƴan uwa, idan muka harhaɗo waɗannan abubuwa, abin da za mu faɗi a nan shine wannan matsala ta cewa malaman addini, wancan malamin a ce ya zagi annabi, wannan ya zagi annabi, da wasu kalmomi da wasu malamai suka farta, ni ina ganin wannan zai iya zama matsala. Na'am, na yi mentioning ɗin hoton Professor Ibrahim Makari a cikin thumbnail. Na'am, me yasa na kawo? Da jimawa yayi wata magana wacce shi Malam Abubakar Madace ya masa martani, cewar ya ce shi fa bai gamsu Abdul Jabbar batanci yake nufi ga annabi ba, shi a jahilcin Abdul Jabbar a cewarsa yana so ya ce a littattafan sunna ne aka faɗi haka. Wacce magana ta professor, ni ma ina cikin wanda ne raddi, amma daga baya na dawo daga kan fahimta, tabbas magana professor haka take. Abdul Jabbar a nashi ilimin da kuma irin fahimtarsa da ƙiyayyarsa da wasu daga cikin sahabbai da sunna shine ya kai ga ya ƙirƙiro waɗancan maganganu, ya wace muguwar fasara, ba da nufin batanci da annabi ba, sai dan ya nuna cewa wai waɗancan sun yi batanci ga annabi, wanda ƙiyayyarsa da sunna da sahabbai ce ta rufe masa ido, yake kallo wataƙila yake ganin cewa wannan fa shine hakikanin abin da suke nufi, yake ƙoƙarin kankarar da mabiyansa, wanda kuma wannan tsagwaron rashin adalci ne ga sahabbai, wanda shi yanzu da haka ta faru da shi bai ji daɗi ba, dan me zai nasabta sahabbai abin da ainihin al'ummar musulmai gaba ɗaya ba za su ji daɗi ba? To da haka idan muka duba abin, za mu ga cewa lallai ne dole ne malamai su duba wannan matsala ɗin, su duba a tsakaninsu da Tijjaniyar da Izalar da ɗariƙar da Shi'a ɗin ma duka. Wannan siyasa ta jifan ɗan uwanka musulmi da ainihin wato ko ainihin wato ƙin annabi da ko kuma shirka kai tsaye ba tare da wasu wato dalilai da za su tabbatar da cewa hujja ta tsaya akan mutum cewa mushrikin ba ne, dole ne malamai su shiri, su zauna, su tantance a tsakaninsu, su magance wannan matsala. Domin ni ina ganin a jero waɗannan tilin malamai da kuke ganin hotunan su, a ce a duniya gaba ɗaya sun yi ɓatanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, da wani ido kiristoci za su kalle mu? Ƙarshe kiristoci za su riƙa cewa da a ce darajojinsa da ake faɗi haka ne, da ba samu waɗannan malaman sun yi waɗannan maganganun ba. Za su zaci cewa a haƙiƙa zagin suka yi, ba za su taɓa gamsuwa cewa wasu maganganu suka yi aka yi tawili ko wani abu suka yi aka fahimce shi a matsayin rashin ladabi ba. Kawai za su ɗauka cewa zagin suka yi. Yanzu Allah, wannan ba abun kunya ba ne mu al'ummar musulmi a samu waɗannan mutanen har mutum shida?
Ba kuma mutum shida nan da aka jero ba ga magarin mutane, duk malamai ne madauka Alqur'ani da hadisi masu karantarwa. An tuhume su hatta kai ga ana shari'a da su cewa sun yi batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba abun kunya ba ne, ba na kasu ba ne ga musulmai. Da haka yan uwa, za mu farka, mu farka, a cire magana bangaranci, a cire magana kungiyanci, a dawo a natsu. Dukkan waɗannan mutane, abu mafi kyawun abin da ya kamata a yi, irin waɗannan kalamai idan wani malami ya yi, an karar da shi aibin wannan magana. Matuƙar bai ɗauki wannan furici da yake furta a matsayin ɓatanci yake daga Annabi shi akan kansa ba, sai a masa uzuri cewa wata fahimta yake akai ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, wani abu yake so ya isar na sako, Hausa ta zo masa haka. Ala ayi halin, duk dole dai a duba abin da kyau da kyau da kyau. In ko ba haka ba, to fa an buɗe ƙofar da Allah kaɗai san lokacin da sharrinta zai kau. Wannan shine abin da zan faɗa a taƙaice game da wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare musulunci da musulmai, ya kare mu daga zamiya da fitina da sharri. Allah ka samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.